Wa ma'awahu nar. Duk mutumin da ya mutu yana shirka bai tuba ba ya daina, to tabbas haƙiƙa Allah ya haramta mai shiga aljanna, kuma makomar shi ce wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah yana baya gafara ga wanda ya mutu yana shirka, yana tsafi, yana bori, yana sihiri, yana asiri, yana kancil ko yana hudda da bokaye da ‘yan bori da sarakan mayi da sauran ire-irensu, duka kafirai ne, bokaye ne. Wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Amma Allah yana yin gafara ga abin da bai kai ga tsafi ba da shirka ba ga wanda ya ga dama. Idan lanhin mutum bai kai shirka ba, ana fatan Allah zai iya mai gafara in ya ga dama. Amma ita shirka, wanda dai mutu yana tsafi, kai tsaye dan wuta ne, ba a roƙa mai gafara, ba a cewa Allah ya mai, in ma baka yarda ba shi dan wuta ne, ka kafirta. Naka gulguji malam, na yi sanarwoyi, ga ka kazo sai mu ci gaba inda muka tashi. Ana yayi sanarwoyi na tambayoyi in ba su wadata ba. Allah kai mana muwafaka. Malam ya dan makaro makaro, kun san ango ne, yana can yana shirye-shirye. Kenan ya kwashe mana wurin minti 15. Idan tambayoyi sun wadatu sai ka bar su haka nan, in ba su wadatu ba kuma sai abin nan. Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ba haka in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 23 ga watan Rabi'u Sani, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatun nan da littafin Aqidatul Firqatun Najiya, Aqaidul Firqatid Dalla wa Aqidatul Firqatun Najiya. Insha Allah ta'ala, kamin mu ci gaba da karatu kenan, zan sake jaddada ba da lamba ga 'yan uwa waɗanda suke rubuto tambayoyi suna aikowa, sai a rubuta a turo tambaya bisa kan aƙida a bisa kan lamba ta Airtel 9993 sai 266 3 sai 4, ko kuma bisa kan lamba ta Moov 905 sai 83 sai 20 sai 60. Idan 905 83 20 60. Ga waɗanda suke bibiyar karatunmu a littafin nan na Aqaidul Firaq Dalla, insha Allah ta'ala a yau za mu tashi bisa kan shahi na 214. Insha Allah ta'ala muna magana bisa kan aƙidun al-Khawarij, aƙidun Mu'tazila. Kenan a karatunmu can baya mun magana bisa kan ijma'in su wajen kore sifofin Allah. Yau za mu tashi akan cewa ya raunar khuruj alal a'imma was salatin, suna ganin halaccin yin tawaye akan shugabanni. Qala Saksaki amma ajma'at alaihi al-mu'tazila wa ra'aw al-khuruj ala sultan wa tarka ta'atihim la. Saksaki, Allah yi mai rahama, yake cewa, yake ambata abin da Mu'tazila suka yi ijma'i akai, shine ya ce suna ganin halaccin yin tawaye ga shugaba da tarka ta'atihim lahu, da kuma daina yi mashi da'a.
Kenan na aqida su ta game da ta Khawarij. Kenan su yan tawaye ne, Allah kai mana tsari.
Amin. Yaquluna bit tahsini wat taqbihi al-aqliyayn, suna cewa wato hankali yana iya ganin kyawun abu ko ya gano munin abu a shari'ar Allah. Ai annal husna wal qubha sifatani dhatiyatani fil ashiya. To ya ce abin da sai ake nihi da tahsin da taqbihi shine cewa wato muni da kyawu sifofi ne guda biyu na zati ga abubuwa.
Kasan yan filo ne. Su ko yan filo da ma duka suna auna abubuwan su da hankali ne.
Da hankali ne shine.
Cikin wani libar na LD sai na ga agwado wani kato cikin tano. Wai ya zura kai cikin tano ya kwana 3. Wai tunani ne yake. To kaga da irin su ne. Da haka su da suna marin jayar da hankalin akan nasi.
Na'am.
Allah kai mana tsari da batan su.
Amin. Wal hakimu bil husni wal qubh huwa al aql. Wanda yake hukunci Da kyawun abu ko munin shi shine hankali.
Yawa, filo ta bayyana.
Wal fi'lu hasanun aw qabihun imma li dhatihi wa imma li sifatin min sifatin lazimati lahu. Kuma aiki yana zama mai kyau ko mummuna, ko dai da zatin shi da karan kanshi, ko kuma saboda wata sifa daga cikin sifofin shi waɗanda suke lizimtar shi. Wa imma li wujuhin wa i'tibaratin ukhra, ko kuma dai saboda wasu wato huskokin na daban da wasu ababen na daban da ake kalla. Wa shar'u kashifun wa mubayyinun li tilka sifati faqat. Wai ta shari'a tana bayyanawa ne, tana buɗe maka waɗannan sifofin ne kadai. Wa hadha, wannan mazhabul mu'tazila wal karamiyya wa man qala bi qawlihim min ar-rafida waz zaidiyya wa ghairi.
Su ma karamiya yan abin ne can mun baro su can baya.
Eh, wannan shi ne mazhabar mu'tazila da karamiya da wanda ya faɗi irin maganan su daga cikin rafidawa.
Su ma duka yan filo.
Zaidiyya, na'am.
Allah kai mana tsari sharron su.
Amin. Qala al-iji amma yajma'uhum wal husn wal qubhu aqliyan. Iji yana faɗin abin da yake tattara su, ya ce da kyawu da muni waɗannan duka ababe ne na hankali. Qala Shaykhul Islam rahimahullah wa qismun banau alaiha ay al-aqliyat al-qiyasiyya al-usul al-ilmiyya wal amaliyya. Wani kaso sun gina akan shi, sun gina wato ginshiƙai na ilimi da na aiki. Kal mu'tazila, kamar mu'tazilawa, hatta inna ha'ula'i ya'khuduna al-qadar al-mushtaraka fil af'al bayna Allah wa bayna ibadi. Har waɗannan suna ɗaukar wato gwalgwado wanda ke da kwai tarayya a cikin ayyuka tsakanin Allah da tsakanin bayin shi. Fama hasuna min Allah hasuna min al-abd. Duk abin da yi kyawu a wajen Allah to zai yi kyawu daga bawa. Wa ma qabuha min al-abd qabuha min Allah. Abin da yake da muni daga wajen bawa to yana da muni daga wajen Allah. Wali hadha sammahu nasu mushabbihat al-af'al.
Yau.
Don haka mutane suka sanya masu suna masu kamanta ayyuka, saboda suna kamanta ayyukan Allah da ayyukan bayi. Qauluhum fil arzaq, sai maganar su a game da abin da ya shahi arziki. قال الأشعري: القول في الأرزاق. قالت المعتزلة إن الأجسام خلقها الله وكذلك الأرزاق، وهي أرزاق الله سبحانه، فمن غصب من إنسان مالا أو طعاما فأكله أكل ما رزق غيره ولم يرزقه إياه. Wato mu'tazila suka ce gangar jiki da Allah ta'ala, a gangar jiki Allah ya halicce ta, haka ma wato arziki shi ma na bayi Allah ne ya halicce shi, don haka arziki na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya ƙwaci wani dukiya daga wani ɗan adam ko ya ƙwaci wani abinci ya canye, to ya canye abin da Allah ya arzuta wani shi ne, shi bai arzuta shi ba da shi. Wa za'amu bi ajma'ihim anna Allah subhanahu la yarzuqul haram. Don haka gaba ɗayansu suka yi baki guda cewa Allah tsarki ya tabbata gare shi baya azurtawa da haram. Kama la yamliku Allahu haram, kamar yadda Allah baya mallaka haram, to haka ma in kaga ka ci wani abu ta hanyar ƙwace ko hanya mara kyau, to kawai na wani ne ka ci,
ba Allah
ba Allah ne ya baka ba.
Kaga filo ce.
Wa anna Allah subhanahu innama razaqa allazi mallakahu iyyahum duna allazi gasaba.
Yanzu wannan magana tana gewaya ga can cewa shaidan ke halitta abubuwa Allah ke kana gane abu.
na shi ke halitta sharri. Eh, kware kware.
Eh, to kuma wannan kaga kuma ba su gane ba, sun jingina kasawa da tawaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan akwai abubuwan da ba shi ne yake yi ba, wani ke yi, ba nashi ba. Bayan an ce duk arziki na Allah ne, an kuma an ce na halal ne ke nashi. Allah tsare mu.
Amin. Na'am. Ya ce don haka duk wanda ya kwaci wata dukiya ko abinci daga wani ɗan adam, to wannan wato ya ci abin da ba a arzuta shi ba. Faƙala ahlul isbat al-arzaqu ala darbayn. Wato waɗanda suke tabbatarwa suka ce arziki kashi biyu. Min hama mallakahu Allahu al-insana wa min hama ja'alahu ghidha'an lahu wa qiwaman li jismihi, wa in kana haraman alayhi fa huwa rizquhu in ja'alahu Allahu subhanahu ghidha'an lahu li'annahu qawwamun li jismi.
Wato suka ce arziki kala biyu ne, daga cikin arziki akwai wanda Allah ya mallaka wa ɗan adam. Daga cikin arziki akwai wanda Allah ya sanya shi kawai zai zamo abinci ne wanda zai gina mai gangar jikin shi, jikin shi ya tsayu da shi. Ko da ƙauna haram ne, to wannan arzikin shi ne, domin Allah ya sanya shi ya zamo shi ne ke gina jikin shi, kuma shi ke tsayuwa da jikin shi, kenan nashi ne, amma ya samo shi ta haram. Alƙawlu bi anna Allah ta'ala fi kulli makan. A daga cikin aƙidunsu akwai cewa Allah Maɗaukaki yana ko'ina.
Zakan wanda aƙidantar wannan aƙida bai san mu'tazilanci ba ne ya ɗebo.
Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira.
Amin.
Allah ya ɗaukaka game da abin da suke faɗi ɗaukaka mai girman gaske. Za'amatul mu'tazilatu wal haruriyyatu wal jahamiyyatu anna Allah ta'ala fi kulli makan. Mu'tazilawa da haruriya su ne khawarij da jahamiyya, dukkaninsu sun raya cewa Allah yana ko'ina.
An tambayi wani mai wannan aƙide. Aka ce Allah yana ko'ina, ya ce eh. Aka ce yana sama, ya ce eh. Yana cikin sararin nan, ya ce eh. Yana cikin ƙasa, eh, shiru. Ka gane? Eh, tambayar ka ake, yana cikin ƙasa ko kuwa? Inda yana ko ina cikin ƙasa, cikin ƙasa ma wuri ne. Da haka ɓatacciyar aƙida ce, rusasshiya ce, wanda ke irin wannan aƙida bai san Allah ba.
Na'am.
Tunda yake cewa Allah yana ko ina. Bai san ba, ba Allah ba da kanshi, wato kursiyin shi ma Alƙur'ani ya ce wasi'a kursiyuhu samawat wal ard. Kursiyin Allah ma ta yalwaci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Bale al'arshi, shi da ya yi kursi girma. Wato shine akbar makhluqatillah.
Na'am.
Da za ka haɗa sammai da ƙasai gaba ɗaya ba su kai girman kursiyi ba, bale al'arshi, to bale girman zatin Allah. To kaga wanda ke cewa Allah yana ko ina bai san Allah ba. To da yake ganin Allah wani abu ne ɗan ƙarami, wanda har ma ƙasar nan tamu tana ɗaukar zatin Allah. Har ma hilin gidansu na ɗaukar zatin Allah ko? Har ma cikin hullate akwai Allah, cikin cikin shi, dan duk wuri ne, duk ko ina ne. Ko ba haka ba? Ka gani, bale haure dan kazanta da yana nihin Allah. To kaga wanda ke da wannan aƙidai har yanzu bai san Allah ba, domin ya ɗauki Allah wani ɗan ƙaramin abu wanda ke shiga ko ina, komi na iya ɗaukar shi. Sai aƙidar shi ta game da ta Kiristoci da suka ce Annabi Isa Allah ne, shi ya zanna cikin cikin Maryam. Ko kuwa?
Haka ne.
Eh, cikin cikin Maryam ai wuri ne.
Wuri ne shi.
To kaga ya koma Kirista bai sani ba. Allah ka tsare mu. Dan bar aqidar gaskiya sai batawa, ma za ba'dal haqq illa dalal. Aqidar da shi Alqur'ani ya faɗi da kanshi, manzon Allah ya faɗa, sahabbai suka faɗa, duk musulmin farko suka faɗa cewa Allah yana sama ya daidaita akan al'arshinsa.
Na'am.
Ita ce kaɗai aƙidar tsira, duk wanda ya kauce daga gare ta ya ɓace. Wani na diba abin wasa-wasa, me yasa malaman sunna ke ta tarkizi bisan Allah ya daidaita aka, bai san ba in ka ɗauki kishir ga can sama, da ka ce Allah baya sama, to hanyar halaka ce da kafirci mutum zai shiga.
Tabbas.
Eh, yanzu na wanda ya ce yana ko ina kafirci ne, kuma wanda ya ce baya ko ina kafirci ne. Kawai sai wanda ya ce yana sama kaɗai ke musulmi. Haka Imamu Abu Hanifa ya faɗi, dan kar wani ya tsammani ni ne na kirkiro magana.
Na'am.
Eh, Imamu Abu Hanifa ya ce haka, duk wanda ya ce Allah baya sama kafiri ne. Na'am.
قال ابن تيمية رحمه الله، ابن تيمية Allah ya mai rahama ya ce, wa qala tawa'ifun minhum.
Na'am.
Wasu jama'a daga cikinsu sun ce laisa fawqa al'alam wala shay'un aslan wala fawqa al'arshi shay'un.
To kaji. Mu'tazilanci ne.
Yace wato baya saman halittu, wala shay'un aslan, kuma ba wani abu ba ne asali, wala fawqa al'arshi shay'un, saman al'arshi kuma babu komi. Wa hadha qawlu al-jahmiyya wal mu'tazila min mutaakhir al-ash'ariyya. Yace wannan fadar jahmiyya ne da mu'tazila daga cikin ash'ariyya na baya, wal falasifatun nufati wal qaramitatul batiniyya.
Ita ce magana.
Da 'yan falsafa, 'yan filo, da kuma wato wanda suke kore sifofin Allah da karamita, wanda can baya mun karanto ma Halakaku ne, aqidun su miyagu ne.
Su ma 'yan filo ne. Na kafirci ne.
Na'am. قالوا بوجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر باللسان واليد والسيف. Suka ce Umarni da aiki mai kyau da hani game da mummuna wajibi ne yin shi da harshe da hannu da takobi. Qala Ibn Abil Izz rahimahullah, Ibn Abil Izz Allah ya mai rahama yace fi ma'rad kalamihi an usul al-mu'tazila, a lokacin da yake wato bujiro da maganan shi akan wato usuli na mu'tazila, thumma takallamu fi an-nubuwwati wash-shara'i, yace sannan suka yi magana akan annabta da shari'o'i, wal amri wan nahyi, da umarni da hani, wal wa'di wal wa'id, suka yi magana bisa kan alƙawali na azaba da alƙawali na rahama. Wa hiya masailul asma wal ahkam, wato wannan mas'aloli ne na sunaye da hukumce hukumce, wallati hiya al manzilatu bainal manzilatayn, wanda su ne faɗin wato manzila tsakanin matsayi, tsakanin wasu matsayoyi guda biyu, wanda shi ma can baya an yi maganan shi, wa mas'alatu infadhil wa'id, da kuma mas'ala ta Allah ya zartar da alƙawalin azabar da yayi. Thumma takallamu fi ilzamil ghairi bidhalika, sannan suka yi magana a wajen lizinta ma wanda ba su ba haka, alladhi huwa al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wa dhammanuhu jawaz al-khuruj 'ala al-a'immati bil qital. Wato kuma suka kumsa cikin wannan bayanin nasu na umarni da aiki mai kyau da hani daga mummuna, suka sanya a cikin shi halaccin yin tawaye ga shugabanni ta hanyar yakatar su. Fa hadhihi usuluhum al-khamsa allati wada'uha bi izai usul ad-din al-khamsa allati bu'itha biha ar-rasul. Waɗannan su ne ginshiƙansu guda biyar waɗanda suka ɗora, wato don da suke daidai da wato shika-shikan musulunci guda biyar wanda aka turo manzo da su. Qala al-Ash'ari rahimahullah: wa ajma'at al-mu'tazila illa al-asam ala wujub al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari ma'a al-imkan wal qudrati bil lisan wal yadi was sayf, kayfa qadaru ala dhalika. Ace mu'tazilawa sun yi ijma'i sai a samu daga cikin su akan wajabcin umarni da aiki mai kyau da hani game da mummuna tare da ikon yin haka da harshe.
Ai ba kowa san asan ba.
Al'asam.
Sai kace sai a san daga cikin suka ci gaba. Ce ba kowa san asan ba.
Al'asam mu kenan kurma wanda ya kurumce.
Shi kadai ne ba a ce ya ijma'i tun da bai iya magana ba ya shi.
Kenan duk wanda ba kurma ba, duk wanda ke
To ya goyi ba inda ba mu'tazili ne.
ya goyi baya akan waɗannan ababen. Kenan umarni da aiki mai kyau da hani game da mummuna tare da ikon yi da halshe da hannu da takobi, kaifa kadaru ala zalika, duk ma yanda suka sami ikon haka. To za mu karanta maganar Salihul Fawzan sai mu tsaya a kanta.
Su mu'tazilawa, Ibn Hasan al-Ash'ari ya hi kowa shan wahalar su. Su sun hima 'yan jahamiya bal zama 'yan bala'i.
Na'am.
Asalin su ɗaliban jahamawa ne, sun ɗebo sun jahamiya sun riga su.
Na'am.
Suka ɗebo aƙidu da gare sai suka yi ƙari.
Suka zo suka daɗa akan
Suka daɗa akan na jahamiya. Da haka Abul Hasan al-Ash'ari ya sha bala'i da su. A ƙarshe hitar da wata aƙida ta ash'ariya, ita ba sunna saka ba, ita ba mu'tazilanci ba. Daga baya gane wato kuskure ne, ya watsi da ita, ya zo da aƙida ahlus sunna tsaf, ya mutu akan ta. Na'am.
قال العلامة صالح الفوزان حفظه الله: والخوارج والمعتزلة غلوا في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حتى خرجوا على أئمة المسلمين.
To kaji.
Salih al-Fawzan ya ce Khawarij da Mu'tazila sun wuce iyaka wajen umarni da aiki mai kyau da hani ga mummuna, har sai da suka kai suna yin tawaye ga shugabannin musulmai. Wa min usulihim, daga cikin ginshikansu, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bi ma'anar khuruja ala al-a'imma. Kai umarni da aiki mai kyau da hani game da mummuna, amma fa ma'anan shi yin tawaye ga shugabanni.
To kaji.
Na umarnin da aiki da kuma hani game da
Sai su laɓe ga zancen umarni da kyaukyawa da handan muna.
Na'am.
Sai su zama 'yan tawaye.
Na'am. Don haka kenan za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, karatu na gaba in Allah ya nuna mamu za mu zo mu karanta a
Sai mu tashi bambancin aƙidunsu da na ahlus sunna.
Bambancin su. Na'am.
Allah kai mana muwafaka.
Amin.
Allah ka karɓa mana.
Amin.
Na'am.
Na'am, kenan.
Malamai da za su yi wa'azi na ƙofar gidanka.
Na'am.
Wato na yi bayani na ambata akwai su a Sheikh Malam Abdul Basir, abin su Sheikh Malam Muktar Zandar, saboda Basir su a jiha ne za su yi.
Na'am.
Akwai su a Sheikh Khalid Zada. To ban sani kun samu kun ayyana wasu.
Saboda tun da kahin rana ta zo yau a Laraba, gobe Alhamis, banda gobe.
Lalle ina ga sun tattauna ban da labarin wanda aka ayyana, amma dai akwai malamai insha Allah ta'ala da za su gabatar da darasi insha Allah. Na'am. Kenan mai tambaya na yake cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka, ya aiki malam?
Barka kai ma, Allah ya ƙara mara yawan albarka.
Menene hukuncin matar da ke leƙawa ƙofar gida ba tare da sanin mijinta ba?
Ta yi haramun, ta yi haram. Waje ba cikin gida ba ne. Da haka sharrin shaiɗan ne ke sa mata suna leƙo. Abin da ya kamata idan suna son a yi musu wani abu waje su sa yara su je su yi musu. Idan kuma ta kama sai sun hita sai su nemi izini. Kuma mata na iya neman izini ga wasu abubuwa na lalura waɗanda in sun faru ko miji baya nan. In ya musu izini to ko baya nan sai ya faru, sai su aikata. Mai gida idan wani abu ya faru, kamar wani baya lahiya, cikin yara wani ya faɗi da rashin lahiya, sai ba kanan muna aika shi likita. In yi izini to ko baya nan duk da wani yaro ya faɗi rashin lahiya ana iya kai shi likita. Idan makwabta suna faɗa, suna buge-buge, za mu iya kewaya mu raba su misali. Wato kamar ire-iren wannan, ko aka kawo zancen wani daga cikin wani makusancin shi ƙwarai ba ya lahiya matsi, mun iya taya ganin shi ko ba kanan. To in ya ba da izini sai a yi, in kun bai ba da izini ba sai a yi haƙuri. Ko kuma yanzu lokacin da ke da kwai salula sai a kira shi, malam ko yaro ba ya lahiya ya mu kai shi likita, sai ya ba da izini. To da duk abin da za a yi na waje sai da izini, ko kuma a sa wasu wato abin nan 'yan samari su je su yi. Najeriya akwai jihohi inda suke da kulawa da iyali, wanda idan magidanci yana waje malam, mace ko muryarta ba za ta sa ta kira shi ba. Sai dai ta samu wani abu ta buga wata ƙwarya ta bada ƙyar ƙyar ƙyar, mijin yana waje ya sai ya gane uwar gida ce ke kiran shi, sai ya shigo. Dan saboda muryar macen aure tsada gare ta, ba za a kwalla ta ba haƙatin banza su ji. To balle ki je kina leƙo, sharrin shedan ne, daga leƙo sai shedan ya samu wani abu ya aikata. Allah ka tsare mu. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, akwai maita a addinin Islama? Fatan alkhairi ga malam, ina bara addu'a.
Kafin mu je nan, waɗanda ke leƙon nan malam, zaka ga sharrin shedan. Mace in za ta huta za ta sa katuwa, ta sa hijabin ta tsaf, amma in leƙe ne ba ta sa. Sai gaba ba hijabi ba katuwa, sai ta je da jikinta gaɗe-gaɗe ta leƙa, yana nuna sharrin shedan ne. Da haka nan a kiyaye. Wannan dan wana cewa shin akwai maita, maye da maita a cikin musulunci akwai? Gaskiyar lamari babu maye babu maita a musulunci, babu maye babu maita a justice, babu maye babu maita a ilimin likita, babu maye babu maita a gendarmerie, babu shi a komisariya, babu shi a malance, babu shi a ilimin bariki, babu shi a ilimin addini. To maye tun da babu shiga ilimi sananne na ƙwarai, ina ne ake samo shi? Malaman maye da maita waɗanda su ne ake gani su tabbatar da shin akwai maita ko babu, su ne jagororin al'amarin maita, to kafirai ne. Su ne ‘yan bori da sarkin mayu shi ma boka ne. Su ne ke malaman maita, su ke jagoranci al'amarin maita. Ba inda za a, wato idan ana son a yi maganin maita sai dai a garzaya wajen bokaye ko kuma wajen ‘yan bori, su ne kaɗai masu harkan maita. Da haka ba a malanci ba ne harkan maita, ba ilimin boko ba ne harkan maita. Da haka asalin maita kafirai ne masu jagoranci al'amarinta, kuma jahilci ne kuma ƙarya ne. Da haka nan babu maye babu maita. A musulunci akwai abubuwa guda biyar, wato khariqul adat, waɗanda ɗan adam yake aikata su, waɗanda ga asalin ɗan adam, ga al'ada ɗan adam bai iya aikatawa, Sai a ga ɗan adam ya aikata su. Guda biyar ne. Na farko akwai mu'ujiza ta annabawa, sai annabi ya yi wa aikata wani abu wanda ‘yan adam ba su iya yi. Malam, kamar Annabi Suleiman yana hawan iska ya tashi da shi ko? To mu'ujiza kenan. Akwai karama ta biyu, akwai karama ta waliyai. Na uku, akwai kuma ibtila, Allah ne ya jarabe da mutum da wani abu kawai. Ba asiri ba ne ba, ba shi ya ja ma kanshi ba. Misali, kamar sai a samu yaro tana ɗan ƙarami sai ya ɓace. Kawai sai kwana 3 sai a maido shi. Ka gane?
Na'am.
To kaga shi ba ya cewa shi ya ma kanshi. Ko kuma na uku, na huɗu, akwai kandun baka. Ko kuma shi ake ce ma, wato abin nan ne ya, shi ake ce ma ainin, wato abin nan baki, ko kandun baka ko baki, duk abu guda ne. To shi ma hadisi ya tabbatar da shi. Akwai kandun baka, akwai baki a musulunci. Na biyar akwai sihiri, shine na biyar, shine asiri. Alƙur'ani ya ce akwai shi, kafirci ne. Akwai asiri kuma yana ci, yana yi, amma kafirci ne. To su sarakan mayi sun san babu maita, ƙarya ne. Don asalin maita shine cewa ana ganin rayukan mutane, su ne kurwa, sai a kame su sai a kashe. To wanda ya ce ɗan adam na iya ganin ran mutum ya kafirta. Da ma Alƙur'ani mai girma ya ce, yas'alunaka anir ruhi, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa Qalila.
qalila.
Suna tambayar ka game da rai, ka ce al'amarin rai al'amarin Ubangiji na ne, ba wanda ya san al'amarin rai sai Allah kaɗai. In ka ce maye na ganin rayukan mutane, ka karyata Alƙur'ani. To da haka ita kun maita ana nuhin ne ana ganin rayukan mutane sai a kame. To shi wannan na ana ganin ran mutum a kame. Ni da yake na bincike mai hwaɗi game da al'amarin maita, sun ce iri biyu ce wai. Akwai maita ta kankara wadda take ganin kurwa sai a kame. Akwai kuma maita ta aljani, wai shi aljanu ne ke gare, sai tura aljanu sai su kashe mutum. To kaga wanda na ce akwai maita ta aljani sai ya tura aljani ya kashe mutum kai tsaye, shi wannan ai kaga sun bayyana sihiri ne da asiri da bori da tsahi ko?
Na'am.
To shi tsahi da gaske ne akwai shi, akwai sihiri, akwai asiri, wannan da gaske ne. Kuma ai har masu ruƙiya sun tabbatar da ana tura aljani ga wani shamai illa ko?
Na'am.
Shi wannan da gaske ne, akwai asiri, akwai sihiri. Amma maye na cewa maita kankara yana ganin wato kurwan mutane yana lashewa ko yana cinyewa, wannan ƙarya ne, babu. Amma yaya al'amarin yake? Abu biyu ne ake ruɗan mutane da shi, maganar kankara da maganar ƙetara.
Na'am.
Kai malam.
Na'am.
Shi yasa ko mutum ya ce babu maye, da ma an ruɗe shi da maganar kankara, sai a ce suna sa mutum ya yi aman kankara ta maita. Sai ji kamar da gaske ne, tunda ai ga hina ya aman kankara. To ita kankarar ruwa ido ce, ba gaskiya ba ce, dabo ne. Kada ma ka kuskura ka yarda wata rana sarkin mayu ya ce ai kai maye ne, in baka yarda bari a sa, bari a yi maka a bugi kanka a tara ƙarƙashin baki a gani in baka amanyo kankara ba. Kar ka yarda ka sha sarkin mayu da mari, ka samu icce kuhurgaɗai, shine magani. Idan ka kuskura ka bashi bakinka, zai yi asiri ne, bugi kanka sai ya tara ƙarƙashin bakinka, sai a ga kamar kana amanyo wani abu. To ba daga bakinka yake ba, dabo ne. A lokacin da kowa sani ‘yan dabo suna yin haka nan, kuma ba a ce maita ba ne, sai zane da duniya ta lalace aka maida shi mi, aka maida shi maita. To sarakan mayi suna haɗa wani asiri ne. Wani sarkin mayi shina gaya ma magajinmu da abin nan da ta ƙware ga suke haɗa maganin da wani kayansu na kantilko, sai su tara ba, sai su ce maka ka amanyo, sai a ga kaman kana amanyo wani abu kamar kankaru. To ba daga cikin cikin ka suke ba, cikin cikin mutum ba su da wurin zama waɗannan abun. Dan cikin cikin mutum ƙofa biyu ne, ko ta tumbi ko ta shaiɗa. Ta shaiɗa ko sarƙiya kai ruwa suka tai sai ka maido su kasan kazan na lahiya. Ta tumbi kuma duk abin da ya shiga nan sai ya zama kashi yawo waje. Da haka kankara ba ta da wurin zama cikin jikin mutum, ƙarya ne. Wato dabo ne, kamar yadda lokacin da wanzamai sai su ɗauko abin nan, Sai su yi ma turmi ƙaho.